Kuna da labarin irin girmamawa da martabawa irin na marigayi Dr. Mamman Shata? Ba ma iya Nijeriya ba, Mamman Shata ya samu karramawa har a cikin Turawa. Allah ya ji ƙansa da rahama. Batu daga majiɓincin Dauda Kahutu Rarara wanda ake kira da Alshikima. Ku kasance da mu bidiyon nan domin ku ji meye dalilin da ya sa ya wallafa wannan sauti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. To, na san kun ji wannan batu da na yi a baya game da marigayi Dr. Mamman Shata. Shin Dr. Mamman Shata ya samu wannan karramawa ne da ya yi a cikin ABU Zaria wadda take garin jihar Kano? Wannan karramawa da aka yi masa ba iya Najeriya ba, tabbas Mamman Shata ya tsallaka ƙasashen Turawa. Ya karɓi saƙo ma'ana na lambar yabo da girmamawa ta zakarun mawaƙa na nahiyar Najeriya, ba ma iya Najeriya ba har Afirka, akan maganar Mamman Shata. To kwatsam sai ga shi wata kalar ɗaukaka ta faru ga wani bawan Allah wanda ake masa laƙabi da Dauda Kahutu Rarara, wadda takan kamanceceniya da irin ɗaukakar da Shata ya samu a kwanakin baya. Duba da sautin da ya yi ma wata ma'ana Jummai Mai Tuwo wadda Shata ya yi, tabbas da ya yi wannan waƙa da ta yi, kuma dalilin da ya sa Shata ya mata waƙa shine idan ya yi baƙi daga irin wasu jihohi haka yakan tura babban yaronsa ya je wajen ta ya karɓa masa tuwo, wanda ba ta karɓar kuɗin, ta ce ya bar su ta bayar kyauta. To shi kuma da haka saboda karramawa shine ya rantaɓa mata waƙar nan mai suna Jummai Mai Tuwo, wanda dukkan wani ma'ana maza na daure sun san waƙar. Abin da ake nufi da maza na daure, mutanen da suka kwana biyu. To kuma sai aka samu katsam ga wani matashin mawaƙi shi ma ya yi ma wata da ake kira da Fatima Mai Zogale waƙa, wadda waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi ma wannan Fatima Mai Zogale da ba wata bace ba, ma'ana da ba komai take da shi ba a bisa ga ma'ana kuɗin da ake mallaka a rayuwa. To tabbas kan bayan daga misali mata waƙar wajen da take harkar ta haɓaka shi, sannan ta yi gini, ta gina ma kanta fallelen gida ta sanadiyyar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi mata. Duba da waƙar ba iya nan ba, har wasu maƙudan kuɗi ya ɗauka ya mallaka mata domin ta gyara rayuwarta. Mamman Shata ya ziyarci ma'ana ofishin jakadanci na Nijeriya ma'ana da ake kira da Villa kenan a halin yanzu. To tabbas kam Dauda Kahutu Rarara shi ma yanzu ya yi shane-shane a Villa, wanda in dai ana babban taro, in dai ana buƙatar mawaƙi, tabbas a Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba shi da wanda yake gayyata fiye da Dauda Kahutu Rarara, wanda har da ya yi wani taro ga bisani wanda ya jihar Kebbi yake faɗin cewa "My first friend is Rarara." Hakan na nufin cewa babban abokina Dauda Kahutu Rarara. To sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, wasu daga cikin maƙiya APC sukan ce ai inda ka je jihar Lagos dukkan yare wanda ya jiɓanci irin yare na su Tinubu da ake kira da ma'ana Yarbawa kenan, kaji sun ce ma aboki, suna nufin ma'ana kalma ce ta ɓatanci a wurinsu. To amma kan mai sauraro, kana ganin kalmar da fitaccen shugaban ƙasar Nijeriya shi kuma shugaban ƙasar ECOWAS na nahiyar Afirka baki ɗaya, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kana ganin kalmar da ya faɗi ma Dauda Kahutu Rarara ya faɗi da wata manufa ko kuma har a cikin zuciyarsa Dauda Kahutu Rarara abokinsa ne? To mai sauraro, a nan muke kawo ƙarshen shirin namu Alkhairi 24 tana alfahari da ku. To tabbas dai hakan dai ya tabbata ne a bisa ga wani taro da aka yi a ABU Zaria na manyan ma'ana profesoci da suka halarci bikin na yaye ɗalibai da aka yi. To tabbas kam a cikin manyan wanda suka gama makarantun har da Dauda Kahutu Rarara ya zo, wanda mutane suka ta ca a kai suke cewa ai ko firamare bai da su. Shi kam ya tashi ma'ana ya jawabin da ya yi. Jawabin da ya tabbas ya taɓa zuciyar dukkan wani wanda yake a wurin. Duba da cewar ai da ake cewa bai karatu ba. Tabbas bai yi karatun zamani ba, amma kuma ya yi karatun addini, wanda ya yi sauka ta farko a wajen mahaifinsa kafin Allah ya masa cikawa. Ya yi sauka ta biyu a cikin jihar Kano. To tabbas kam ana ba da wata kyauta ta karrama, babu shakka shi ya ma fi wanda ya karatun boko. Shi mai sauraro, idan ka yarda da wannan kalma ta Dauda Kahutu Rarara, Ka danna mana alamar subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen.